Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba samun duk wani labarinmu da zarar mun ɗaura. Halaccin Sarauta kashi na 7. Ta ba shi dariya don ya ƙara tabbatarwa da cewa mace ce mai experience na rayuwa. Nan ma ya danne ransa ya ce, samarin GSU marowata ne kenan. Kut, wallahi a'a, mu kam 'yan Gombe akwai kyauta. Ta ina kika zama 'yar Gombe? Oho dai, gwara ma kai dai ka gama ATBU, samarin ATBU ne da rowa Allah, ka ji ka ga mu har mota muna saya. Eh, na ji wannan Zubairun. Ganin mai masara suka yi ta tsaya tana duƙowa ta ɗauko ɗaya ta bashi tare da cewa ci. Ya karɓa ya gutsura, daɗi. Suna tafiya suna ci, bai sani ba duk sai ya gaji a bai sani ba sai ya ji shi a tsarge, amma ya haɗu da 'yar tasha, ya zai yi da rayuwarsa? Gida suka nufa, kicin suka ajiye na ajiyewa sannan suka fito. Ya mata sallama ya nufi gida. Tun ranar suka soma shaƙuwansu har azumi ta shigo, shi ne ya rage zuwa don yana wuni bacci. Aliya kuwa lokacin ta kafa ibadunta, tana jin labari lokaci-lokaci a gun Bilki idan ta sa Yusuf ya ɗauko ta. Falmata ba ta canza ba, don haka Aliya ma ba ta ajiye ƙudurinta ba. Aliya ta yi wa Bilki kayan sallah, yayin da shi ma Yusuf haka, ya siyo akwati guda ya ciko da kaya ya kawo mata. Ta yi karɓa amma ya ajiye ya fice ya bar ta. Ta ji daɗi, ko ba komai her first love worth it. A yanzu son da take yi wa Yusuf ya wuce duk wani tunaninta. A kullum addu'a take Allah ya bar su tare. Yusuf kuwa satin farko shiru, bai sha giya ba. Ana shiga na biyu ya fara canzawa. Kana ganinsa ka ga mara lafiya. Wata rana an sha ruwa ya shiga gun Aliya, a nan ya zauna kamar zai mutu. Ta yi tambayan duniya amma ya ce mata ba komai. Bata rabu da shi ba har sai da ya riƙe cikinsa yana cewa, Aliya, ki gafarce ni. Ƙishi nake ji. Da sauri ta ɗauko masa ruwa ya sha amma ya girgiza kai alamun ba shi ba ne. Lokacin ta gane me yake nufi, babu giya a gidan, duk ta ruɗe. Kar ka mutu, ba za ka mutu ba. Allah ya ga zuciyarka, ka ci gaba da dannewa. Idonsa ya jajir, duk ya fita hayyacinsa. Bata san lokacin da ta fice ba. Giyan ta je ta siyo ta kawo mai tare da cewa, gashi ka sha kaɗan, a haka har ka bari. Ya kalle ta idon jajir ya ce, na riga da na yi alƙawarin ba zan ƙara sha ba. Ki bari kawai. Hakan ya sa ta je toilet ta juye gaba ɗaya ta fice, sai ƙarfe 10 dare sannan ya samu kanshi ya koma gida. Nan ma ya je ya ƙara tarar da wani tashin hankalin, don Falmata cewa ta yi ya je shan giya bai kula ta ba. Bai kula ta ba har ta gama hargowarta ta fice. A nan kuwa labari ya iso mata cewa kullum ana ganin sa tare da wata. Nan ta buƙaci a dubo mata wace ce. Dukkan sarakunan gari an cika maƙil a fada don yin council meeting wanda ake yi a kowane Laraba. Masu sarauta duk kowa ya zauna duk a tattauna matsalolin al'umma da ke faruwa, inda a nan suka shigo musu da kayan sha da ciye-ciye. Sun gama lafiya, inda Waziri ya sanar da auren Abdullahi da za a yi a sati mai zuwa. Sannan ya musu barka da sallah. Zai koma ya zauna sai ya fara riƙe wuya yana mazurai. Duk hankalin kowa ya kan shi, a nan ya kwanta yana mazurai. Farin yawu ya fara fitarwa. Tuni aka nemo likita, nan kafin ya iso Waziri ya ce, ga garinku na bari tun yanzu a gari. Aliya wacce ta idar da karatun gurarinta ta ga Yusuf ya shigo a birkice, idonsa jajir, yana cewa, Aliya, na san kin zo ɗaukan fansa ne, amma kina mace me ya haɗa ki da kisa? Kallon shi tare da cewa, wane kisa? Sannan me yasa zan yi kisan? Kar ki raina min hankali da wa ya kashe Waziri? Miƙewa ta yi zumbur tare da dafa ƙirji, ya rasu? Alhamdulillah. Amma waye haka ya taimaka min? Kenan ba ni kaɗai ba ce ke harinsa? Abin da zaki ce kenan ke, wato kin kashe kayanki a gaban manzo. Ba wani kashe kaya, wallahi ba ni ba ne, amma ina so na san waye, burinmu ɗaya. Ni na yi niyyar kashe Waziri amma ba da hannuna ba. Na so na bi hanyar da hukuma za ta hukunta shi. Nawa tona asiri ne kawai. Ficewa ya bar ta. Aliya tuni ta fara tunani. Azumi na gara ta, amma haka ta miƙe ta je wayan bata ji yunwa. Duk ta ƙagu ta san waye mai taya ta aikin nan. Wayar ta ce ta ƙara, ɗauka da za ta yi ta ga antinta ne. Aliya, ki saurare ni ki ji.
Yayanki ya zo ya dame mu in gaya mashi inda kike, na ƙi faɗa masa. Jin kin ce kar in faɗa wa kowa, amma kuma ya nemo ki, don haka ki zama a shirye zai iya samun ki, ki bi a hankali don ya ɗau alwashin kashe su da a cewarsa kina ɓata lokaci. Aliya ta yi kufur kafin ta ce, "Wane yayan? Dama ina da yaya ne? Yaushe aka haife shi, ina yake ni ban sani ba?" Bata amsa ba sai da ta ce da ta yi, Ina kasuwa, zan kira ki idan na koma gida sai mu yi magana. Ke dai ki duba da kyau, zai iya yin wani abu daban. Ni ban san gurinki ya zo ba sai yanzu yake kira na. Kashe wayan ta Aliya ta tsaya kallon wayan. Bata ce da zama ba, gwara ta miƙe da kyau. Ta miƙe ta fita duk da ta san cewa Yusuf ba zai taɓa faɗa wa kowa ba. Dole ta fice neman ɗan uwanta. Dole ta bi diddigin kisan kafin sarki ya riga ta ya sa a kamo shi. Murna za ta yi ko baƙin ciki? Amma dai ko ba komai it is a relief. It is a relief. Tana da damuwa ba ita kaɗai aka bari ba. Tuni ta fara tunanin yadda za ta ga Bilkisu ɗin, a bakin Bilkisu ne kaɗai za ta samu labari. Kayanta ta canza, ta ɗauko wani ƙaton roba ta fice ta shigo, ta karɓi pure water ta je cikin ta tusa kayanta a cikin zanin, sannan ta nufi hanyar fada. A hanya mutane suna tsayar da ita don siyan pure water, abin ya fara ɓata mata rai, ita ta saka ne don buƙatanta daban, akan me yasa za a tare ta don a siya. Da haka dai ta nufi fadan inda ta fara surveying ɗin garin duk rashin hankalinta da kuma basiranta babu hanyar bi. Katanga ma dogo ne irin dogon da babu ɗan adam ɗin da zai gwada shiga a kai. A gun aka siya pure water duk da duka don yana da sanyi sosai. Roban da kuɗin ta miƙa wa wani almajiri ta dawo gida. Kwanciya ta yi a kan gado, ita kam ya za ta yi hauka, ga shi an kusan shan ruwa har yanzu ba ta sami hanyar shiga fada ba. Ta san dole ta bi hanyar da ya kamata ta bi, wato Yusuf. Bayan an sha ruwa sai gashi ya zo. Ganinta ya yi a kan sallaya ya ga bata ma san ya zo ba, hakan ya tabbatar mata da cewa tunani take yi. Shi gani yake kamar ita ta kashe Waziri, amma yadda ta yi ɗazu ta sa shi kokwanto. Kuma da ya je fada ya samu labarin duk abin da aka kawo aka ci daga kicin, Bilki tana fanninsa a lokacin. To ko dai Aliya tana da wani ne a bayan Bilki, ko kuwa gaskiya ne ba ita ta kashe shi ba? Haka dai ya zauna a gabanta, ganin ta damu bata san ya zo gun ba, ya buga kanta kaɗan. Tuni ta kalle shi, ya yi murmushi tare da cewa, "Wa ya taɓa min ke? Yanzu na ajiye tarbiyyata da rayuwana na zuba mai farilla da mustahabbai, rashin mutunci." Kallonsa ya tare da cewa, "Kai fa asalin ɗan tasha ne, ko ba a taɓa gaya maka ba?" Ya yi dariya tare da cewa, "Gashi kin faɗa, ba za ki kira Bilki ki ji daga gare ta ba?" Jin ya faɗa haka ya tabbatar gwada ta yake, don haka Allah ma ya taimake ta ba ta fara faɗa ba. Don haka ta ce, "A'a, ba ni da abun faɗa mata." Tuni ya ji sanyi a ransa don ya tabbatar da ita ta saka za ta buƙaci ta ji wani abu da jin mutuwan suka fara yi, inda ta bugi cikinsa ta ji abin da take son ji. Tabbas wanda ya sa maganin daga kicin ya fito. Ta san yayanta ba zai je Asbawa ba don ba wanda zai tunanin haka. To ya zama kenan yana da mai taimaka masa. Bata idar da tunanin ba ya ci gaba da cewa, "Yanzu ina ga bikin Abdullah za a ɗaga saboda rasuwan nan. Wace ce budurwar sannan 'yar Galadima yanzu? Ni na gan shi ma ɗazu da wani, da na tambaya aka ce min ɗan Galadima marigayi ne. To ban tambaya ba wani Galadiman, tunda na san ke kaɗai ce a gun marigayi ko?" Gabanta ya mummunan faɗuwa. Sai ta ɗaure ta ƙirƙiro murmushi, zuciyarta na bugawa da ƙarfi ta ce, "Eh, ni kaɗai suka haifa, sai dai ɗayan Galadiman. Whatever, look, duk sauran masu sarautar sun mutu sai Galadima." Ya jinjina kai sannan ya ce, "Yanzu ga shi Waziri ya rasu shi ma, Allah dai ya dakatar a haka. Amin. Sarki ya sa a yi bincike sosai, you have to be careful sosai. Don na san wannan ba zai ɗauka da sauƙi ba, a cikin fadansa aka kashe mutum." Duk ta ƙagu ya bar mata ɗakin ta yi tunani, don haka ta fara baccin ƙarya. Ganin haka ya sa ya ce, "Oh, har kin yi bacci?
Har kin yi bacci, bari in koma. Yana fita ya rufo mata ƙofar ta waje. Tuni ta miƙe ta zauna da kyau. Yayanta ya je as mutumin arziki yana shuka tsiya daga ƙasa. Lallai to ai babu marabansu da ita. Gashi bata ma san sunan yayan ba. Yanzu ya za ta yi? Tunani ya zo mata tunda Yusuf ya ce suna yawan zama tare, dole ta ziyarci fada. Ta ci wanka ta sha kyau sosai. Abaya ne baƙi a jikinta, ta fice tsam ta nufi fada. Ganin fadawan suka fara tsare ta, ta nuna musu cewa ta zo gaishe da Gimbiya Yakulo. Lolanta ta jira aka tambayo Gimbiya, suka ce ai Aliya ce. Nan ta bata dama aka shiga da ita. Ta gama ta shiga kafin ta nufi fannin Yakulo. Tana isa Yakulo ta gwada farin cikinta sosai ta kuma ja ta a jiki. Aliya ta gwada mata yau ta zo gari don ta gaya mata. Nan da nan Yakulo ta ce, "To dole na baki masauki. Za ki zauna a fada har sai lokacin da kika ga daman tafiya." Aliya ta nuna jin daɗinta tare da cewa bari in je hotel ɗin da na ajiye kayana in ɗebo tukunna. Da haka suka ɗan yi taɗi, Aliya ta musu ta'aziyya inda Yakulo ta amsa. Fitowa ta yi ta nufi fannin da aka kai ta. Ta roƙo bayan da su kira mata Bilki don Allah, sun ji daɗin ganin ta su ma. Da haka suka kira Bilki, ita ma magana ce a ciki a bakinta. Nan ta zayyana ma Aliya cewa ba wanda ya san waye. Aliya ta tambaya waye abokin da Abdullahi ke shigowa da shi, ta ce au, ɗan gidan Galadima marigayi ne, sunan shi Safwan. Tun wancan satin ya zo, ki sa masa ido sosai fa. To, suna rabuwa ta fito ta nufi gidanta ta ɗibi kayanta na sati 2 haɗe da kayan sallanta, sannan ta dawo faɗin. Tuni ta maƙale wa fannin Yakulo tunda ta ji labari cewa Safwan da Abdullahi suna yawan shigowa. Tuni shaƙuwa ya shiga tsakaninsu don ma tun yarinta sun koma makaranta Abdullahi Shehu na bayan nan. Ai kuwa an idar da sallah sai ga su sun shigo, tana zaune a kan kujera su ma suka shigo. Abdullahi ne na ganin ta ya fara murmushi. Aliya ce yau gidan nan? Yarima na gaida ka. Nan ta janye ta kalli Safwan, sai da gabanta ya faɗi, shi ma kallonta yake. Kamanninsa ɗaya da babanta. Tabbas yayanta ne, babu tantama ta amince. Allah mai iko, amma yadda ya yi ya tabbata bai gane ta ba. Ta ji daɗin haka, don haka sai suka zauna suna ɗan taɗi. Yakubu ta shiga ɗaki ta bar su inda suka sha hirarsu sosai. A nan ta ɗan sa wasu abubuwan a kan shi na cewa ashe ƙasar waje aka tafi da shi tun firamare, ya je gun kakan babansa a Australia. A nan ya fara karatunsa har ya gama. Ji take yi kamar ta je ta rungume yayanta, amma babu dama, ko ba komai tana da damuwan da za ta kishingiɗa a jikinsa idan ta shiga damuwa. Ba su tafi ba sai ƙarfe 10, sun sake sosai. Abdullahi ma bai da matsala, har cewa ya yi washegari za su je gun matar da zai aura da kuma amince. Don haka washegari da suka shirya ta shiga mota, Abdullahi na gefe, Safwan na tuƙawa. Suka isa. Yarinyar na da kyau, ga kamala da mutunci da dattako. Tana kallon Aliya da Safwan ta ce, "Amma kai yayanta ne ko? Kuna kama sosai." Gabanta ya mummunan faɗi. Ba shiri ta ji Safwan ya dariya yana cewa, "Tsabar soyayya ne muka dawo kama. Budurwata ce fa." Ta ce, "Au, gaskiya kam soyayya, soyayya bar Allah bar soyayya." A bar Aliya da tunani, tuni shi ma Abdullahi ya fara tsokanar su. Yusuf ya je gidan Aliya ya ji shiru, ya buɗe da extra key ɗinsa, amma duk da haka bai ganta ba a kan kayanta, don haka sai ya yi tsammanin ko ta je wani guri ne. Ganin har ƙarfe 11 ya tabbatar masa da ba ta kwana a gida ba. Duk da zamansa da ita bai taɓa jin ta kira sunan wani ko ta je gun wani ba, balle ya yi tsammanin za ta je. Tun ya fara tunanin balle ma ta yi sabon saurayi. Ta fita da shi, kishi duk ya bi ya turnuƙe shi. Da haka ya dawo. Washe gari ma ya koma, shiru bata wuni ba. Da ya gaji ya koma, shigowarsa gida kenan ya ganta ta fito da mota tare da Abdullahi da kuma Safwan. Tunaninsa ya ɗauke, kayan jikinta ya tabbatar masa da ba wai ba baiwa ba ce ta dawo. To me ta zo yi? Wannan yarinya shu'uma ce. Suna tafiya ya kamo ta ta baya. Ta juya tare da fisge hannunta, "Menene? Me kika zo yi a nan?" Me ruwanka? Ba za ki faɗa ba?
Ziyara na zo na sati 2, kuma kar ka kuskura ka nuna ma muna tare, ka ji? Ya yi mugun tsorata, lallai yarinyar nan munafuncinta, ko sallah baya yi. Aliya da Safwan da Abdullah sun shaƙu sosai, don ran sallah sai da ta fita ta gansu suna hawa, duk da ta kalli masoyin nata wanda baƙin ciki ya sa yanzu yake share ta. Ya koma ruwa tsundum da shan giyarsa. Satinta 2 cif ta samu ta haɗa duk wani information ɗin da ta zo haɗawa. A yanda ta ga Safwan bai gane ta ba, ita a ganinta ta gama da shi, duk wani hanyoyinsa za ta toshe. Sun mata goma ta arziki kafin ta tafi gidanta. Ta koma ta zauna tana tunanin tabbas ya kamata ta miƙe tsaye. Jin da ta yi Abdullahi da Safwan suna magana a mota ya tsaya mata a rai. Ta gagara ganewa kuma, to wanda ba shi da laifi ya mutu da laifin wani. Sallah ta yi ta kwanta, a cikin barci ta ji kamar ana shafa ƙafanta. Buɗe ido ta yi da mugun firgici ta yi don ganin wanda ke gabanta. Safwan ne sanye da ƙananan kaya. Ta juya ta kalle shi, ta kalli ɗakin, ta tabbatar da cewa ai gidanta ne fa. Sannan ta kalle shi, "Safwan, me ka zo yi a nan?" "Hello little sister, long time no see." Ta zaro ido. To masu mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa muni lafiya.